Wani kullum in ya tashi bai da aiki sai cin mutunci da ɓatanci wa malamai, bai da wani aiki sai wannan. Damuwarsa ya ɗebo can, ya duba wannan ma, kawai shi ya dubo wani abu da zai sa a ci mutuncin malamai ko ya posting wasu abubuwa da zai sa a ta zagin malami. Me amfanin wannan? In ka tambayi mutum ya ce ma shi musulmi ne. Za ka ga mutum kamar mai hankali, babba ga shekaru, amma tunanin babu. In an yi magana yanzu sai ya ce ji wannan yaron, ƙaramin yaro ya zo zai, ba wani magana ƙaramin yaro. Ni ina magana ne a ƙarƙashin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wanda ya ga ana yin wani abun munkari, abun ƙi, wato idan yana da ƙarfi na mulki ko na ƙarfin faɗa aji wanda zai sa a kawar da wannan abun, wato ya yi wannan abun, shine falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan ba zai iya ba, zai iya magana da baki, wato kamar yadda nake yi kenan, wato ya sanar, ya faɗa wa mutane gaskiya, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza ba kyau, amma ni ban tilasta ku ba, ni dai na faɗa muku gaskiya. To ni ina magana ne a ƙarƙashin wannan hadisin, saboda haka kar wani ya zo yanzu sai wani ya zo ya ce ji wannan ɗan ƙaram ba, kar ka fara ba magana, kawai gaskiya gaskiya ce. Kai kenan baka da aiki sai zagin malaminka wanda yake faɗa ma Allah ya ce Annabi ya ce. Yanzu akwai tunani a wannan abu tsakani da Allah? Wallahi mu ƙara tunani. Kuma wai kana so ka ji daɗi a rayuwa, ta ina za ka ji daɗi? Baka da aiki sai zagin wanda yake faɗa ma Allah ya ce Annabi ya ce, ka zage shi, ka muzanta shi. Wannan ba tunani a nan wajen. Muna roƙon Allah ya ɗaura mu akan daidai. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum warahmatullah.